Ina baran addu'a Allah ya raba ni da maƙiya. A cikinsu akwai 'yan uwana, Allah ya shirye su, domin ɗan adam har abada ba zai rasa maƙiya ba. In dai akwai wani nau'i na ci gaba cikin rayuwarka, to dole sai ka samu maƙiya. Ɗan adam in dai yana raye kuma akwai ci gaba cikin ayyukansa ko lamurransa, to har abada ba zai taɓa rabuwa da maƙiya ba. Da ana samun wani wanda zai rabuwa da maƙiya, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Duk wani abu da zai sa a so mutum, duk wani nau'i na soyayya, dalilin da zai sa ka so mutum, Annabi ya tattara wannan siffa. Amma Annabi bai rabu da maƙiya ba. Addu'ar da za ka yi shine Allah shi kare ka daga gare su, daga sharrin su, kuma Allah ya turmusa masu da ƙasa a duk lokacin da ƙiyayya su ta tashi zuwa gare ka. Allah shi kare ka daga sharrin su. Kuma shi dama maƙiyi galibi an fi samun shi ne mutanen da kake mu'amala da su. Dan ka ce yan uwanka, mun ba da labarin Annabi Yusuf alaihi salam, kaga yana da yan uwa, kuma yan uwansa ai su yi mishi kiyayya har suka yi yunkurin kashe shi. Dama ita kiyayya galibi mutunan da kake mu'amala da shi, ko mutunan da ya san ka, ko dan uwanka, ko dan gari guda, ko dan anguwa guda, wanda dai kuke harkoki tare da shi, galibi a nan ne dama kiyayya take. Tunda dama asalin kiyayya inda take samun fitowa shine daga hasada ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin Mu'adh, Annabi ke cewa: "Ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitman." Ku nemi agaji wajen biyan bukatocinku ta hanyar ɓoyewa. Idan ka gane mutum makiyinka ne, to in ka samu wani alkhairi ko ka samu wata ɗaukaka, kada ka sake ka sanar da shi, domin lokacin nan ƙiyayya za ta ƙara ƙaruwa tare da shi. Ka rinka ɓoye al'amuran ne daga hasada. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi yake cewa: "Iyyakum an yahsuda ba'dukum ba'da." Ka shedinku da sashe ya rinka yi sashe hasada. Sai ke cewa: "Fa innal kufra asluhu al-hasadu." Yake cewa asalin kafirci daga hasada ne, asalin kafirci daga hasada ya hutu. To abin da zaka roƙa shine Allah madaukakin sarki ya kare ka daga makircin su, Allah ya shirye su, kuma a duk lokacin da ƙiyayya su ta taso, Allah ya turmusa masu da ƙasa. Amma ɗan adam har abada cikin rayuwarsa ba zai taɓa rasa maƙiya ba, har abada. Ko kai awwa, in dai kana da wani nau'i na ɗaukaka ko na ci gaba cikin rayuwarka, ba za ka rasa maƙiya ba. Sai dai kai ta roƙon Allah, Allah ya kare ka, kuma ka yawaita yin addu'a. Amma mutum ba zai taɓa rasa maƙiya ba a duniya. Allahumma hafazna min kaidil ka'idin.